بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau za mu shiga darasi na bakwai a cikin wannan littafi na Risala. Kuma in ba ku manta ba, muna babi na farko ne wanda yake magana akan matsaloli na aƙida. Mun tsaya a ƙarshen inda malam yake cewa faj'alahu akhiral mursalina bashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah bi idhnihi wa sirajan munira wa anzala alayhi kitabahu al-hakim wa sharaha bihi dinahu al-qawim wa hada bihi as-sirata al-mustaqim. Wannan shine ƙarshen inda muka tsaya. Za mu tashi inda malam ya kawo aya ta Alƙur'ani, wa anna sa'ata atiyatun la raiba fiha. Haƙiƙa alƙiyama za ta zo kuma babu kokwanto a cikinta. Wannan aya ce a cikin Suratul Hajj. Abinda malam yake nufi da kawo wannan ayar, yana son ya tabbatar mana ina daga cikin abin da ake so duk wani musulmi ya ƙudurce cewar in wannan rayuwar ta ƙare akwai wata, shine ƙiyamus sa'a ko alƙiyama. Yana daga cikin abin da ke tabbatar da imanin mutum yadda da cewar akwai ranar alƙiyama. Wannan ayar da aka ce wa anna sa'ata atiyatun la raiba fiha, la raiba fiha khabar ne, amma abin da ake nufi da shi annahayu, watan kada wani musulmi ya kuskura ya yi kokwanto ga lamari na alkiyama. Kuma an kirawo alkiyama da as-sa'a duba da ƙudura ta Ubangiji da ikonsa. Mu ne muke ganin daga sanda aka halicci duniya zuwa a tashe ta wata doguwar tafiya ce, amma a gurin Allah bai kai sa'a ɗaya ba. Shi sa aka kirawo alkiyama da sa'a. Sannan da aka ce la raiba fiha, ana nufin Allah maɗaukakin sarki da hukunta alkiyama za ta tsaya, shi ya yarda kuma ya tabbatar da cewar za ta tsaya ɗin. Sannan ya gaya mala'ikunsa su ma sun yarda. Sannan duk wani mummuni shi ma ya yarda ya gamsu da cewar alkiyama babu kokwanto game da zuwanta. Shi sa Allah ya ce wa a'tadna liman kazzaba bis sa'ati sa'iran. Wannan yana nuna wanda ya karyata tashin alkiyama ya karyata abin da Allah ya tabbatar ne. Wanda ya karyata abin da Allah ya tabbatar to ba shi da alaka ko dangantaka da musulunci. Ita wannan alkiyama ɗin babu wanda ya san lokacin da za ta zo. Allah ta'ala ya ce yas'alunaka 'anis sa'ati ayyana mursaha qul innama 'ilmuha 'inda rabbi. Da ake yi wa annabi tambaya game da tashin alkiyama, sai aka ce i gaya wa mutane sanin lokacin da za ta tsaya yana gurin Ubangiji. Shi sa aka ce ilaihi yuraddu ilmu sa'a. Duk wani al'amari na ilimin tashin alkiyama ana mai da shi ne zuwa ga Allah subhanahu wataala. To tunda ba a san yaushe za ta tashi ba, to tana da wasu abubuwa guda biyu. Akwai alamat, akwai ashraf. Akwai abin da ake cewa da shi alamat, akwai kuma abin da ake cewa da shi ashraf. Watan abubuwan da in ka fara ganin su yana nuna ta kunno kai. Akwai kuma abin da in ka fara ganin yana faruwa to kamar ana tsokano tashinta ne. Kun gane bambancin tsakanin alama da sharaɗi? Watan abin da ake gane cewar alkiyama za ta tashi ta kusa, shi ake cewa da shi alama. In an ce sharaɗi, akwai abin da da an fara yin sa To kamar mutane suna gaggauto tashin alkiyama ɗin ne. To waɗannan abubuwan shine malamai suka kasa su gida uku. Akwai alama almutawassita, akwai alama alqariba, akwai alama alba'ida. Akwai tsaka-tsaki a cikin alamomin tashin alkiyama, akwai na kusa, akwai kuma na nesa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya sahabbansa ice an aiko ni tsakanina da tashin alkiyama kamar waɗannan 'yan yatsun guda biyu. Kun ga wannan ana cewa da ita as-sabbaba ko sabbaha, wannan ana cewa da ita alwusta. Sai yi haka, nisan da ke tsakanin na ɗaya da na biyu ai ba shi da yawa. Ya ce to lokacin da aka aiko ni alkiyama ta kusa. Daga cikin abubuwan da suke nuna kusantowar tashin alkiyama akwai wafatin annabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam barinsa duniya alama ce tashin alkiyama. Abu na biyu akwai inshiqaqul qamar. Watan alamomin tashin alkiyama suna da yawa kuma duk sun zo a cikin hadisai na annabi sallallahu alaihi wasallam. Wasu sun riga sun faru sun fice, wasu ana cikin su, wasu kuma nan gaba za su zo. Daga ciki akwai tsagewar wata wanda Allah ya ce iqtarabatis sa'atu wa inshaqqal qamar. Watan ta kusa. Wannan ya faru tun a zamanin annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan yadda shaidanu da suke wa kansu dokin wuya, wani ya hau wuyan wani, wani ya hau wuyan wani, wani ya hau wuyan wani, har su je sama don su jiyo wani abu. To da aka sa wasu taurari wanda suke gadin sama, duk wanda suka yi dokin wuya suka yi sama sai a jefo musu su ƙona su. To wannan shi ma alama ce ta tashin alkiyama. Akwai fatuhu Baitul Maqdis wanda ya faru lokacin Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ya tashi daga Madina ya je ya karɓi makullai na Baitul Maqdis. Wannan shi ma ina daga cikin alamu wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Akwai wani abu da ya zo a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya kirawo shi da mutanun ka uqasil ghanam. Mutan an ce nau'i ne na wata cuta, asalin wanda take kama dabbobi. In ta kama dabbobi za ga wani ruwa ina fitowa daga hancinsu da bakinsu, nan da nan suke mutuwa. To ice in alkiyama ta kusa, Allah zai saukar da irin wannan annobar da mutane za su dinga mutuwa. Ibn Hajar ya ce wannan wacce ta zo a cikin wannan hadisin ya faru a lokacin da aka yi wata kwalara da aka kira wata ta'unu amwas lokacin Sayyidina Umar, wanda a cikin kwana 3 sai da mutum 70,000 suka mutu. Ba fa ana cewa a duk duniya ba, a iya yankin da aka ga abin ya faru. Ba san wasu gurare ba, tunda babu hanyoyin sadarwa na zamani wanda za a ce an ji a can, kamar yadda mu da wani abu ya faru yanzu a China, yanzu sai a ji labarinsa a nan. A iya rukunin da mutane suka mutu a iya gurin kawai an ce a kwana 3 mutum 70,000 sun mutu. To wannan an ce shi ma yana daga cikin alamu na tashin alkiyama. Sannan yawaitar kuɗi a hannun mutane. Wasu su ce to yanzu ai tashin alkiyama kenan bai kusa ba, tunda ai kuɗi sun yi karanci a wajen. A wanda ba shi da kuɗi shine ba shi da kuɗi, amma masu kuɗi suna nan da kuɗinsu, kuma ya yi yawan da da ƙarshen lissafin da ake duk kuɗin mutum ya ce da kai alfu alf, dubu sau dubu, nawa kenan? Miliyan 1. Shi kenan iya ƙarshen lissafi. In dai aka ce da kai za an samu kuɗi alfu alf, an ƙure. To yanzu kwa fan malala gashin tinkiya ake cewa. In lissafinmu na yara, fan taɓa sama ban gashi ɓatar. To shi haka ake cewa da shi. In kuɗi suka yi yawa haka sai a ce ai an samu fan taɓa sama. To in kuɗi suka yi yawa a hannun mutane, mutum ɗaya in aka gaya maka abin da ya mallaka sai kanka ya juya. To wannan duk alama ce ta tashin alkiyama. Wannan kuma yana sa in an maka kyauta ƙanƙanuwa sai ka raina. In kuɗi yayi yawa a hannun mutane, da in kai mutum kyauta ƴar ƙanƙanuwa sai ta godiya, amma yanzu in ka bashi ma wani sai ya daɗa juyawa, ta yi kaɗan. To alama ce ta kuɗi sun yi wa mutane yawa a hannunsu.
Da dai abubuwa wanda duk suka zo a cikin alamu na tashin alkiyama, waɗanda aka ce su ne alamu wanda ake cewa wanda suka faru a kusa-kusa, ana nufin tun daga zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To akwai na tsaka-tsaki, shine jahilcin yau mutane yawa. Jahilcin da ake nufi na addini. Yanzu za ku iya cewa ai ilimi ya yaɗu da yawa, amma hakikatan ilimi ya yaɗu a cikin wata fi'a ta mutane, amma jahilci kuma ya yi yawa, ta inda kowa ma zai iya ɗaura rawani ya ce shi malam ne shi. Wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa cewar akwai lokacin da zai zo waɗanda mutanen da ba su cancanta su yi magana akan ilimi ba za su dinga yin magana akan ilimi. Mutum ko dai mai da kansa malami, ko mutane su mai da shi malami, ko wannan abar social media ta mai da kai malami. Wannan shi ma dai yana daga cikin alamu na tashin alkiyama. Sannan akwai wani abu da ake cewa da shi takzibul amin wa tasdiqul kha'in. Wannan ba mutum ne mai gaskiya sai a ce ba shi da gaskiya, sai a ɗauko mugun makaryaci sai a ce shi ne mai gaskiya. Alama ce ta tashin alkiyama. Wanda yake maha'inci sai a bashi amana, shi ko mai amanar ba za a iya bashi amanar ba. Wannan duk alama ce ta tashin alkiyama. Sannan lokacin da 'ya'ya suka fare wa iyayensu tawaye, shi ma yana nuna alamun alkiyama ne matsakaita. Wanda ya zo a cikin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa wa an talidal amatu rabbataha. Sun ce wannan yana nuna yadda iyaye za su zama su ne suke wa 'ya'yansu bauta, ba 'ya'ya ne za su yi ba iyaye hidima ba. Yanzu yadda muke shan wahala da 'ya'yanmu, ba za su sha wahala da mu ba. Tunda daga cikin abin da zai nuna maka haka, za ka samu mutum shi kaɗai ya haifi 'ya'ya 15 da shi da matarsa, kuma 15 ɗin nan bai taɓa bari sun tozarta ba, yana yin iya ƙarfinsa. Idan ya tsufa, babar tasu ta tsufa, matarsa kenan, in ana son a yi musu wani abu sai an yi mitin, sai a ce da Allah ku zo mu yi mitin saboda hajiya da alhaji abin da za a dinga ajiye musu duk wata, kai nawa za ka bayar, ni nawa zan da. Shi can bai mitin da kowa ba, duk ya riƙe su. Amma yanzu 'ya'ya sai sun yi mitin. Lokacin ma da zai ce a yi abu kaza sai a dinga ganin ya matsanta. Wallahi shi ka san dattijai, shi sa ai muke yin addu'a Allah ya raba ka da su lafiya. Allah Allah ake a rabu da su. Wanda so ake ka jima da iyayenka ka ne musu biyayya, ka jima ka ne musu biyayya, ka ne musu hidima. Wannan matsalolin nasu ƙarin ɗaukaka ne wanda Allah zai yi wa mutum ta hanyar su. To an ce daga cikin wannan akwai maganar yawaita kuɗin riba. Yanzu binciken inda ribar take ma a karɓa a cinye ta ake, tunda mutum zai ɗauki kuɗin sa ya je ya saka su a fix deposit da ake cewa, ko ya saka kawai domin a samu kuɗin riba kuma a ci. Kuma yanzu akwai mutanen ma da sun shahara da ba da bashi da ruwa, ba banki ba fa, mutane ɗaiɗaikun mutane kawai shi aikinsa za mu baka 10,000, in ka tashi za ka bani 12 ko za ka bani 11. To wannan duk yana daga cikin alamu na tashin alkiyama. Yawan saɓo, shan kayan maye, mata su fi maza yawa. Sannan a zo lokacin da za a dinga cewa a mai da mulki hannun samari, shi ma alama ce ta tashin alkiyama. Wanda Abu Hurairah yake cewa a'udhu billahi min ra'asi sittin wa imarati sibyan. Allah kakka kai ni lokacin da zan kai kan shekara ta 100, kuma ka tsare ni daga shugabancin 'yan yara. Saboda duk sanda aka samu shugabancin yara sai an samu wauta, kuma za a yi ta samun abubuwa na kurakurai da yawa a ciki. To shi ma wannan duk yana daga ciki. Sannan sun ce yi wa masallatai ado fiye da kima. Ya zama to ba a damu da a cika masallaci a yi sallah ba, amma an damu da a yi wa masallaci ado. Shi ma wannan duk alamu ne aka ce na tashin alkiyama. Sai yawan fitintunu, daga wannan ta mutu wancan ta tashi. Sai kuma yawan kashe-kashe na ba gaira babu dalili. Shi ma duk wannan ina daga cikin alamun tashin Alkiyama, rigingimu su tashi, su tashi, su tashi, ka ga gari kaza ya tashi daga aiki. Yanzu ko a nan Najeriya in ka ta kallon alamun tashin alkiyamar, sai ka yan yatsunka da sai sun kare har na kafa in kana ƙirga. Yanzu garuruwa nawa ne a wasu jihohin wanda sun tashi babu su, ba labarinsu, mutanen garin sun gudu. Me ya jawo? Tashin hankali da fituntunu. Wannan duk yana daga cikin alamun tashin alkiyama waɗanda suke matsakaita. Akwai na nesa, bayyanar Annabi Isa, saukowar Annabi Isa, da kuma zuwan Dujal, bayyanar Mahadi. Akwai manya-manyan irin su rushe Ka'aba da za a yi. Akwai lokacin da wani mutum zai bayyana, an ce zai taso ne daga Habasha. Sai dai Habasha malamai suna magana akan ana nufin Ethiopia ko ana nufin Eritrea, domin mafi yawancin daula ta Amhara, wanda a nan ne aka ce sarakunan Habasha suke, wasu suna cewa a Eritrea ne. To amma dai za ga da Eritrea da Habasha kusan da abu ɗaya ne, kawai dai Turawan mulkin mallaka ne suka raba, wannan Habasha, wannan Eritrea. To akwai wani mutum da zai zo ana cewa da shi Zussuwaiqa. To an ce shi wannan mutumin idan ya bayyana shine zai zo ya kashe, zai yi barna iri-iri, kuma sannan sai ya mai da Ka'aba ta zama flat, ya rushe ta. To amma malamai da suka zo suna sharhin waɗannan alamomin sai suka ce wannan zai faru ne dab da lokacin da za a tashi alkiyama, lokacin da za a rushe Ka'aba, lokacin da ba masallata. Domin Annabi ya ce ba za a tashi alkiyama ba sai an rasa wanda zai ce la ilaha illallah, ko sai an rasa wanda zai ce Allah, wanda in aka ce Allahu ma a gaban wasu zai ce menene Allahu? Wannan shine misdaq na faɗin Annabi da sallallahu alaihi da yake cewa la taqumu sa'atu illa ala shiraril khalqi. Alkiyama ba za ta tashi ba sai akan ashararan mutane. To wannan duka dai ina daga cikin alamomi wanda suke manya-manya, kamar zuwan Dujal ɗin da Mahadi da rushe Ka'aba da za a yi, wanda wannan mutum da ake cewa da shi Zussuwaiƙatai ne. Sannan akwai maganar su Ya'juju wa Majuj, wanda kun ga su ma halitta ne daga cikin halittar Ubangiji, wanda Allah ya ba da labari na abin da zai faru kamar yadda yake a cikin Suratun Naml. Da kuma maganar bayyanar wannan dabbar wanda Allah ya ba da labari, akhrajna lahum dabbatan min al-ardi tukallimuhum anna an-nasa kanu bi ayatina la yuqinun. An ce dabba ce za ta fito ta dinga magana, za ta dinga sa mutane alama ko kuma ta faɗa ta ce wane ɗan aljanna ne, wane ɗan wuta ne. Duk wannan yana daga cikin manya-manyan alamun tashin alkiyama wanda suka zo a cikin hadisai na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma dai Qur'ani a jumlace ya dunkule, kuma hadisai sun tabbatar da cewa ina daga cikin cikar imani mutum ya yarda cewar za a tashi alkiyama. Kuma in ka yarda cewar za a tashi alkiyama, ina rage wa mutum gudu. Watan gangancin da zaka dinga yi in dai ka san za a tashi alkiyama, kakan rage. Wannan shine suke cewa yana daga cikin thimar na al'iman bil yawmil akhir. Amfanin da mutum zai ci tun daga nan duniya na imaninsa da ranar lahira. Na farko tukuna zai rage yin ba daidai ba wa Allah. Na biyu zai rage rigingimu, saboda in an cuce ka, ka san ba wannan gidan akwai wani. In baka iya karɓo haƙƙinka a nan ba, za ka iya karɓowa a can. To wannan shine daga cikin aƙidun da ya zama wajibi musulmi ya ƙudurce. Wa anna Allah yab'athu man yamut. Yana daga cikin abin da ya zama dole mutum ya ƙudurce Allah zai sake tashin wanda ya mutu. Kama bada'ahum ya'udun. Yadda ifare su da babu su, bada'ahum min al'adam, to zai ƙara dawo da su. To anan ne malamai suke ta magana akan cewar tunda an ce idan mutum ya mutu za a tashe shi, to yana nuna an tashi akwai abin da za a yi. Shine za a zo a yi zube ban ƙwaryata.
A zo da aikin kowa mai kyau da mara kyau, kowa a yi masa sakamako gwargwadon abin da ya cancance shi. To nan da aka ce wa annallaha ya ba'athu man yamut, in an tashi tashi abin da yake saura a jikin ɗan adam shine suke cewa da shi ajmu zanab, da Hausa ana cewa da shi ƙashin ƙindigirin ƙiriri. Wani shine ƙashin bayan da duk inda ɗan adam ya riga ya zagwanye ya diddige shi baya zama ƙasa. To aka ce in za a taso da kai, kai ɗin ne da ka mutu wannan jikin naka da aka rasa shi ne za a dawo da shi ko wani jikin ne na daban. So wannan kuma wasu ne daga cikin waɗanda suke maganganu a irin wannan, amma dai babu wani nassi ƙarara wanda ya ce ba kai ba ne. Aka ce kai ɗin ne dai wannan abubuwan naka da suka diddige su Allah zai sake dawo da su. Mutum zai sake ɗaɗɗoruwa sai ya dawo. Shi ne ma'anar wa annan Allah ya ba'athu man yamut kama bada'ahum ya'udun. Shikenan mutum asalinsa yadda yake shine za a sake dawo da shi. Wa anna Allah subhanahu dha'afa li'ibadihi almu'minina alhasanat. Allah mai girma da ɗaukaka ya ninninka wa mummunai kyawawan ayyukansu. Wannan abin da ake so ka yadda da shi, ka yadda cewar in kai aikin kirki Allah zai ruɓanya maka. Kuma a nan akwai wata matsala da malamai suke tattaunawa. Shin da aka ce in kai aikin kirki za a ruɓanya maka, to in kai aikin da ba na kirki ba shi ma za a ruɓanya maka? Aka ce Allah saboda adalcinsa baya ruɓanya mutum aikin tsiya. In kai aikin tsiya ɗaya za a rubuta maka, in kai aikin kirki 10 za a rubuta maka. Kuma guda ɗayan ma na tsiyar in kai, mala'ikun da suke rubuta wanda ake cewa da su alkatabatu kiraman katibi na ɗin nan, Allah baya ba su damar su rubuta. Sai a ce ku jira ko zai ce ya tuba, sai a ƙi rubuta kawai. To wannan shi ma ina daga cikin abin da ya kamata mutum ya ƙudurce. Sai kuma can baya da muka yi magana wa anna Allah ya ba'athu man yamut, in an tashi, hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa mutane za a tashe su hufatan uratan ghurlan. Mutane haka za su tashi huntaye, tumbur da loba. In an ce huntu shine marar takalmi, kuma ba kaya a jikinsu. Sannan kuma in an maka makaciya ta koma. Shine na Aisha ta ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, a haka za a tashi namiji yana kallon mace, mace tana kallon namiji, kowa zigidir? Annabi ya ce, Aisha, al'amarin ya fi gaban wannan. Wannan tunanin a nan duniya yake zuwa. Kuma ko a nan duniya ma, duk lokacin da kaga mutum ya kalli wata mai yawo tsirara, ko ita ta kalle shi ya ba ta sha'awa, ita a ƙoshe take, shi a ƙoshe yake. Yana cikin kwanciyar hankali, tana cikin kwanciyar hankali. Idan hankali ya tashi, sai ka bangaje ta, ka tsammaci ma kujera ka bige, ko ta bige ka ta tsammaci dutse ta bige. To saboda haka a lahira babu wannan tunanin. A nan ne ake iya satar kallo, amma a lahira babu wannan. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa Nana Aisha. To sai maganar tad'if, ninninka aikin kirki. Malamai sun yi bayani akan cewar ninninka aikin kirki nau'i 10 ne. Aikin da muke yi, akwai aikin da za ka yi a ninka maka shi sau 10. Kamar yadda Allah ya ce, man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Wanda ya zo da hasana ƙwaya ɗaya, to za a bashi hasana guda 10. Kamar hadisin karatun Alkur'ani, man qara'a harfan min kitabillah falahu bihi hasana wal hasanatu bi ashri amsalha. Ko? Sai ce, la aqul alif lam mim harf, walakinni aqul alif harf, lam harf, mim harf. To kun ga wannan yana nuna ana ruɓanya wa mutum hasanar sau lokacin sau 10. Akwai kuma hasanar da ake ninka ta sau 15.
Kamar azumi, ruwaya ta zo Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa sum yawmaini wa laka ma baqiya min ash-shahri alhasanatu bi 15. Watan kai azumi na kwana 2, ragowar abin da ya rage na watan za a mai maka da shi a matsayin kayi azumin duka. Kuma kowace hasana za a ruɓanya ta ne sau 15. To su nau'i na uku wanda ake ruɓanya mutum sau 20, kamar yadda ya zo a cikin ruwaya, man qala subhanallahi kutiba lahu 20 hasana. In ka ce subhanallah, subhanallah, za a rubuta maka hasana guda 20. Kaga wannan shi ma ina daga ciki. Akwai kuma nau'in da ake ruɓanya mutum 30, shi ma an misalta shi da azumi. In kai azumi ƙwaya ɗaya, wannan azumin maimakon a baka lada guda ɗaya sai a maida maka da shi lada guda 30. Sannan akwai nau'in da ake ruɓanya wa mutum shi zuwa ninki 100, kamar ladan sallah. Duk abin da ake ba wa mutum na lada in yi sallah shi sai a ruɓanya masa ita, sai ta koma ladanta sai koma 100. Akwai abin da ake ninka shi zuwa 200, shi ma ana kawo misalinsa da sallar jam'i. Idan babu dalilin da ya hana ka zuwa jam'i, ka je kai jam'i, to ladan jam'inka yana koma 200 ne. In kuma kana da uzuri kai sallah kai kaɗai, sai a baka wannan ladan ya zama guda 100 ne. Ko kuma sallar nafila wacce ake kamar ƙiyamun laili da makamantansu. Sannan akwai wanda ake ninka wa mutum zuwa ninki 700. Ɗaya ce za ka yi amma sai a maida maka ita 700. Akwai kuma wanda za ka yi a mayan maka da shi 5,000. Akwai wanda za ka yi a mayan maka da shi 10,000. Ana kawo misalinsa da kamar sallah a masallacin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da dai sauran abubuwan da malamai suke kawowa a nan. To ita hasana ita ce ake riɓanyawa, kamar yadda na faɗa sai ya ita ba a riɓanya ta. To wane ne ake riɓanyawa hasanarsa? Su ne musulmi. To wanda ba musulmi ba, tunda Allah baya zalunci, sai kai kyauta irin wacce Allah yake so a yi, sai kafiri shi ma yi kyauta irin wacce ake so a yi. Allah ba zai bashi komai saboda kafiri ne? Sai malamai suke cewa shi ma za a riɓanya masa, amma za a sallame shi a nan. In kuɗi ne sai a ƙara masa yawan kuɗinsa, sai a ƙara masa lafiya, wasu buƙatunsa da yake so duk sai a yi masa. Wasu kuma suka ce a'a, a lahira ma za a yi masa. Aka ce ya za a yi wanda ba shi da aƙida, ba shi da tauhidi, riɓi na kyakkyawan aikin da yi? Suka ce aikin da kafiri yake iri biyu ne. Akwai aikin da yake da alaƙa da kafirci, kamar bautar wani Allah, shirka, kaga wannan ba magana a kanta, ita kawai wuta ce. To amma akwai ayyuka yanzu kamar kafiri ya haƙa rijiya, musulmi suna shan ruwa, kai ko ma dabbobi ne suke shan ruwa. Kafiri ya dasa bishiyoyi, mutane suna shan inuwarta ko suna cin 'ya'yan itaciya. Kafiri ya zo ya aiko da kayan abinci ya ce a raba a ƙasar musulmi. Kun ga ai mu har gidan sauro ana aikowa da shi a raba, ko? To wanda ya aiko da gidan sauro don kada a yi malaria, musulmi suka shiga ciki, Allah ya ba su lafiya suka ci gaba da sallah, ba zai samu lada ba? Aka ce azabar da za a yi masa ta kasancewarsa kafiri tana nan, amma kuma akwai ta inda za a yi masa sassauci saboda wancan abin da yi. Kuma an kawo misalai guda biyu wanda kuma duk ruwayoyi sun tabbatar, kamar Abu Talib, babban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kun ga ai bai mutu a musulunci ba, amma Annabi ya ce na gano shi an fito da shi daga cikin wuta an dawo da shi farfajiyarta. Kaga da wanda yake can ƙurya da wanda yake farko farko ai da bambanci a wajen azaba. Ko obin da ake gasa burodi, burodin da yake farko ai gasuwarsa ba za ta kai wanda yake can ciki ba. To aka ce za a dawo da shi, har ma wasu ruwayoyin sun nuna cewar za a saka maka garwashi ne guda biyu, za a yi mata takalmi na ƙarfe, a sa garwashi ɗaya a nan, garwashi ɗaya a nan, sai a sa ya ɗora ƙafarsa a kai. Ita ce azabarsa.
Saboda ya yi ina kasaka ina karaya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma suna kawo misali da Abu Lahab. Kun ga shi ma ɗan uwa ne na Annabi. Ya yi wani abu guda ɗaya wanda shi ma aka ce akwai ɗan sassaucin da ake masa. Suna kawo misalai da wasu ranaku da ake ɗaga musu ƙafa saboda wannan abin. To shi wannan yana nuna cewar ko da kafiri ne, wani lokacin kafircinsa ina nan kuma ana masa hukuba daidai da kafircinsa. Amma kuma akwai ta inda yake samun wani sassauci saboda abin da i na kirki. Sannan malamai sun yi magana akan me isa ake ninninka wa mutane hasanarsu. Aka ce saboda ba a son mummuni ya zamanto muflisi. Abin da ake cewa da shi al-muflis, wanda zai zo ranar alkiyama ya daki wannan, ya maru wancan, ya zagi wancan, ya ci mutuncin wannan, ya ci kuɗin wancan, ya yi kaza, ya yi kaza. Sai a zo a dinga ɗiban kyawun ayyukansa ana rarraba mutane. Idan kyawun ayyukansa suka ƙare wanda za a ba mutane, sai a ɗebo laifukan mutane sai a ɗora masa. Sai aka ce ninninkawa mutum da ake yi, in an tashi za a cicciri abin da za a babba wa mutanen da mutum ya cuta, za a ɗiba ne daga asalin aikinsa. Shi kuma ruɓanyawar da Allah yi, wannan falala ce, ita ba a taɓa ta, watan kamar riba ce. A cikin uwar kuɗin ake ɗauka, ba a ɗauka a cikin ribar. To in kuɗin naka ta ƙare ga baki ɗaya, to sai a dawo maka da ribar, sai Allah ya ce to je ka tafi aljanna. Shine amfanin ruɓanya aikin lada da ake wa mutum. To akwai magana sayyi'a ita kuma. Na ce mana sayyi'a ita ba a ninninka ta, ana barinta ne yadda take. To ita sayyi'a akwai maganar da malamai suke yi a kanta. Ita kuma ta shigo cikin inda malam ya ce wasafaha lahum bit-taubati an kaba'ir sayyi'at. Wasafaha lahum bit-taubati an kaba'ir sayyi'at. Allah ya yi rangwame gare su, mummunai kenan, bit-taubati, ta hanyar yin tuba, an kaba'ir sayyi'ati, daga manya-manyan laifuffuka. Daman laifuka iri biyu ne, akwai saga'ir, akwai kaba'ir. In an ce kabira, ana nufin laifin da aka faɗi hukuncin da za a yi maka ko a nan duniya ko a lahira. Ya zama me? Kabira. Wannan kamar ƙa'ida ce wasu suka bayar. Wasu kuma suka ce a'a, kaba'ira za a iya ƙirge ta akan kaba'ira guda 70 ce. Kuma wannan shi yasa wasu suka yi rubutu kamar Kitabul Kaba'ir, wanda ake danganta shi zuwa ga Imamu Zahabi. Kun san wasu daga cikin malamai sun ce ba na Imamu Zahabi ba ne. Amma kuma Imamu Zahabi ɗin ne, ba Zahabin da aka sani ba ne, wani Zahabin ne daban. To amma dai koma me abin da ya zo a cikin littafin abubuwa ne masu kyau. Akwai waɗanda ruwayoyinsu sun inganta, akwai wanda ruwayoyinsu ba su inganta ba. To kun ga a cikin wannan littafin ya kawo, ya ce manya-manyan laifuffuka guda 70 ne. Wasu malaman suka ce a'a, laifuffuka manya-manya wanda in kaga kowanne daga cikinsu sunansa alkabiratu, jam'insu kuma alkaba'iru, suka ce guda 20 ne. Ga yadda kashe-kashensu yake. Suka ce guda huɗu suna da alaƙa da zuciya, kamar riya, kamar hassada, kamar jiji da kai, girman kai. Waɗannan duk suna zuci. Duk mutumin da yake da riya, ko yake da hassada, ko yake da jiji da kai, ko yake da girman kai, to ina ɗauke da babbar siffa daga cikin siffofi na manya-manyan laifuffuka. Akwai kuma guda takwas wanda su kuma suna kan harshe, watan a baki ake yin su. Manyan laifuka ne amma da baki ake yin su, kamar gulma, ita ce algiba. Kun san akwai mata wanda ake cewa, ana cewa da su muhsanat. Ita a kan kanta kamammiya ce, amma in ka ga shigarta sai ka ce ba kamammiya ba ce, sai ka yi mata wani hukunci. Watan irin ma akwai mata waɗanda suke sakararru, sai ka gan kuna magana da su kamar za ta kama ka da kokawa, amma ko iyakarta kenan, babu wani abu da za ta yadda ya shiga tsakaninka da ita. To irin wannan sai wani ya mata ƙazafi, ya ce ai wance abu kaza ce. To wannan shi ma ina daga cikin Manya-manyan laifuka wanda suna da alaƙa da baki, akwai shaidar zur, akwai rantsuwar ƙarya. Kun ga, ga huɗu ga takwas, nawa kenan? 12. To akwai kuma guda biyu wanda duk da hannu ake yi, kamar kisan kai ko sata. Duk wanda zai sata sai amfani da hannu. Ko da biro za ka yi sata, ai sai ka rubuta. Ita ma sata ce ko? Yawwa. Sannan kuma akwai laifi kamar na kisa. Kun ga ga takwas ga huɗu ga biyu, nawa kenan? To akwai kuma guda biyu wanda su kuma da farji ake yi, kamar zina, kamar neman maza, ya shigo cikin nan. To sannan akwai kuma wasu guda huɗu wanda su kuma da jiki ake yin su, jiki gaba ɗaya ina yin su. Na ɗaya, barin sallah, saɓa wa iyaye, a je filin daga ka gudu, ka zo ka tarar da wani abin amfanin musulmi ka lalata musu. Wannan su ne guda 20 wanda malamai suka ce su ake cewa da su alkaba'iru. Kamar yadda na faɗa, magana biyu ce, wasu sun ce guda 70 ne, wasu kuma sun ce guda 20 ne, wasu kuma ka'ida suka sa kawai. Duk laifin da aka faɗi hukuncin da za a yi wa mutum ko a duniya ko a lahira sunansa kabira. Duk laifin da ba a faɗi hukuncin da za a yi wa mutum ba ko a duniya ko a lahira sunansa sagira. To sai malam ya ce, wa ghafara lahumus sagha'ira bijtinabil kaba'ir. Daga cikin abin da mutum zai kudirce a zuciyarsa, Allah ina yafe wa mutane ya kuma suturta musu ƙananan laifuffukansu idan suka daina manyan laifuffuka. Abin da ake cewa da shi gafara, kamar ka ce satara. Daga nan aka samo migifar, irin hular kwano da ake sa ko ta ƙarfe domin ta kare duka ko ta kare sara a wajen yaƙi. To abin da ake cewa in aka ce gufranaka, kamar kana nufin Allah, yadda ba wanda ya gani kakka bari kowa ya gani. Yadda ne abin da ne a ɓoye babu wanda ya sani, Allah kakka bari wani ya gani. Shi sa aka kira shi da al-ghaffaru, yayi daidai da as-sattaru, wato mai suturtawa. Wanda yana nuna mana duk lokacin da ka daina manya-manyan laifuffuka, to 'yan ƙanana sai Allah ya yafe maka. In tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu, sai Allah ya ce nukaffir ankum sayyi'atikum. In dai kuka daina manya-manya, to su kuma 'yan ƙananan Allah ya ce kawai sai mu ƙyale muku, sai mu ƙyale ku. Sannan shi laifin da aka ce da kai sagira ne, yakan girma, ya kumbura, ya zama kabira. Ta yaya ƙaramin laifi yake zama babba? Idan ka dinga ganin cewar ai wannan ba wani abu ba ne, kuma kana yi kana jin daɗi, har kana ba da labari. Irin abin da yake faruwa yanzu, wani sai ya faɗi wani abu da i gashi sagira ce, amma ya ɗora kan social media. Yanzu kamar wanda zai ɗauko hoton matarsa ta ne masa rawa, ina gani a ɗaki. Kaga wannan abin da i fito da shi ya fito da shi fili, ya mai da abin ya zama ƙaton laifi. Amma a cikin ɗaki ne kai da ita, babu wani abu da za a ce ta yi maka laifi ko kai ka yi mata laifi ko ka yi laifi. Amma wannan ɗorawar da kake, kamar mutum ya fito da tsiraici ya ɗora a social media, ko ta fito da tsiraici ta ɗora a kan social media, ya zama kabira. Shi saka ce bayyanar da zunubi da alfahari da yinsa yana mai da ƙanƙanin laifi ya koma babba. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kullu ummati mu'afan illa al-mujahirin. Kowa zai zauna lafiya a cikin al'ummata banda masu bayyanar da laifinsu. Wato so ake in kai laifi kai shiru, tunda wanda zaka gaya wa ya isa ya yafe maka. To wanda kai wa kawai ka ce Allah na san na yi, sai Allah maɗaukin sarki sai ya dubi mutum, sai kuma ya masa afuwa, ya masa rangwame. Malam ya ce waja'ala man lam yatub min al-kaba'iri. Daga cikin abin da mutane ya kamata su kudirce, mu kudirce cewar Allah ya mai da mutumin da bai tuba ba daga manyan laifuffuka sa'iran ila mashi'atihi, watan ya koma zuwa ga mashi'ar Ubangiji.
Abin da ake nufi da ya koma zuwa ga mashi'a, in sha'a azaba wa in sha'a gafara. In Allah Maɗaukakin Sarki ya ga dama ya masa azaba, in ya ga dama ya yafe masa. Shi sa aka ce la yus'alu amma yaf'al wa hum yus'alu. Ba a tambayar Allah dan me yasa yi kaza. Bayi su ne ababen tambaya, ba Allah ba. To shine sai malamai suke cewa to su kuma mutane wanda suke aikata laifi kashi biyu ne. Duk wanda yake babban laifi, ko dai ya zama mummuni ko ya zama kafiri. In ya zama kafiri, kun ga ba matsala, magana guda ɗaya ce kawai, an san inda zai tafi. In ya zama mummuni, ɗayan biyu ne, zai iya zamanto laifin da yake ƙaramin laifi ne ko babban laifi ne. Wanda yake ƙananan laifuffuka, baya yin manyan laifuffuka, malamai sun ce wannan aljanna zai tafi. Saboda ƙa'idar duk mutumin da ibar babban laifi, Allah zai yafe masa ƙanana. Amma wanda bai tuba ba, to shine yake tafiya zuwa ga mashi'a ta Ubangiji mai girma da ɗaukaka. Malam ya ce, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi. Lallai Allah baya yin rangwame, baya yin gafara idan aka yi shirka da shi. Wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Kuma ina yafewa i gafarta abin da bai kai shirka ba, shi ma fa sai ga wanda ya ga dama. Kada mutum ya ce ai tunda bana shirka dole kawai a ƙyale ni. A'a, kyalewar ma Allah sai abin da ya zarta kawai, sai abin da ya ga dama. To wannan, amin, wannan abin da ya sa malam ya kawo wannan ayar domin ya nuna mana cewar duk laifin da za ka koma ga Allah da shi, ko babban laifi ko ƙaramin laifi, yana da sauƙi in za a gwada shi da mutum zai koma ga Allah ina shirka. Duk abin da ka je wa Allah da shi, ya ga dama zai ce ya yafe maka, amma ban da shirka. Kuma ita shirka ɗin nan, Annabi ya faɗa, ya ce tana ɓoyuwa a cikin al'umman nan kamar yadda baƙar tururuwa take ɓoyuwa akan baƙin dutse a cikin duhun dare. Shi sa zo a cikin ruwaya, Annabi sallallahu alaihi ina yin addu'a ina cewa Allah, ina neman tsari da na yi shirka da kai ina sane, kuma ka gafarta min abin da na yi ban sani ba. Kaga ba da kansa yake ba, mu yake koyawa. Yau mu ake koya mu dinga yin taka tsantsan. Wannan yana nuna mana ka yi addu'a sannan kuma ka kiyaye. Duk abin da kake jin zai iya sa mutum ya faɗa cikin shirka, to sai a yi ƙoƙarin a kiyaye shi. Malai cewa man aqaba binarihi, yana daga cikin abin da ya kamata mu ƙudirce. Duk wanda Allah ya masa uquba da wutarsa, kun ga sai ya danganta wuta zuwa gare shi, aka maida dangantuwar wuta zuwa ga Allah don a nuna mana cewar baya halatta ta kowace hanya wani ya wani azaba da wuta. Ba a ƙona mutum da wuta, saboda ba wanda yake azaba da wuta sai ubangijin wuta. La yu'adhibu bin nar illa rabbun nar. Wanda yake da wuta shine yake saka mutane a wuta. Amma kada wani ya ɓata wa mutum rai a ce a sa mata taya saboda yayi wani laifi, ba a yin haka. To duk wanda Allah ya masa hukuba da wuta, akhrajahu minha bi imanihi, to Allah zai fitar da shi daga wutar da imaninsa. Wa adkhalahu jannatahu, kuma Allah zai shigar da shi aljannarsa shi ma saboda imaninsa. Watan ana nufin duk mummunin da ya shiga wuta saboda yayi wani laifi, to ba zai dawoma ba, zai fito. To amma nan gurin malamai sun yi wa mai risala istidraki, suna kaddara wani abu. Ai ayar Qur'ani ta ce udkhulul jannata bima kuntum ta'malun wa nudu an tilkumul janna uristumuha bima kuntum ta'malun. Wannan yana nuna ana shiga aljanna ne saboda aiki. To aiki shi kaɗai baya shigar da mutum aljanna, sai rahama ta zo. Domin in dai aiki ne ke shigar da mutum aljanna, aikinsa ba zai iya siyar masa da wannan aljannar ba. Shi sa suka ce in Allah ya shiga, in kai aiki, kai aiki, kai aiki, Allah ya baka aljanna, to bai baka aljannar ba muƙabilin aikin naka. Watan ba kamar kuɗinka ba ne ka je ka siyo kaya, gwargwadon iya kuɗinka iya shagalinka. To aljanna ba haka take ba. Ita aljanna ana samunta ne ko an yi aiki sai da rahama. Domin aka zo aka fayyace maka aikin da kai, aka nuna maka ni'imar da aka yi maka, ba za ka tsira ba.
Shi sa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa da sahabbansa, lan yadkhula ahadun aljannata bi amalihi, babu wani mutum da zai iya shiga aljanna saboda aikinsa. Sai sahabbai suka ce, wala anta ya Rasulullah, har kai? Sai ya ce, wala ana illa an yataghammadani Allahu bi rahmati. Yace hanni sai idan Allah ya kubaice da rahamarsa. Wannan ina nuna ƙwarewarka da kuma jajircewarka da matsantawarka ba zai sa ka shiga aljanna ba. Shi yin aiki sababi ne, amma ba da aljannar ba a siyanta. Watan baka da abin da za ka siyi aljanna da shi. Akwai wata ruwaya da ta zo, tana cikin Mustadrak ala Sahihain na Imamul Hakim. Shi wannan ruwayar, shi Imamul Hakim ya ce isnadin ruwayar sahihi ne. Duk da wasu daga cikin malamai sun kawo wani mutum ɗaya a cikin ruwayar sun ce saboda shi. Amma kamar yadda na gaya muku, mas'alar tad'if ko tashih na hadisi mas'ala ce ijtihadiyya. Kun gane, ijtihadi ne. Zai iya yiwa wani malamin hadisin ya kalli hadisi saboda dalili ya da'afa shi, sai wani kuma ya zo ya ce ya inganta saboda kaza, saboda kaza. To wannan ruwayar an kawo ta cewar wani bawan Allah ne, sai Allah ya yi zamansa a wani tsibiri. In an ce da ku tsibiri, ana nufin gurin da yake tsakiyar teku, irin ɗan ƙananan gari wanda yake tsakiyar teku, wanda ba ta hanyar da za ka iya zuwa garin, ko dai ka je ta sama ko kuma ka bi ta ruwa. To an ce yana rayuwa a wannan gurin, kuma tsibirin yana cikin teku ne na ruwan zartsi. Kaga ba shi da ruwan da zai sha kenan. To Allah cikin hikimarsa sai kuma ya ɓullan masa da idon ruwa, kuma ruwan gare-gare, ruwan daɗi. To in ya samu ruwa yana da buƙatar abinci, kawai sai Allah ya fitar masa da bishiya. Bishiyar kullum akwai 'ya'ya a jikinta. Ya ci 'ya'yan bishiyar, ya sha ruwa, ya ta sallah. Yana ta ibadarsa. Aka ce tsawon shekarun da bai taɓa saɓa wa Allah ba, tunda babu abin saɓon ba, bai gan shi ba, ba abokan tayawa, ballantana su taya shi a yi. To sai ike yawan roƙon Allah, ina cewa Allah, in dai za a karɓi ransa, Allah ka karɓi ransa a gurin da ifi kusa da Allah. Wani guri ne ba ya fi kusa da Allah? Wa huwa sajid. Haka Annabi ya ce, aqrabu ma yakunu al-abdu ila rabbihi wa huwa sajid. Inda mutum ya fi kusa da ubangijinsa shine lokacin da ya kafa goshinsa a ƙasa ine wa Allah sujjada. Sai Annabi sallallahu alaihi yake cewa wannan mutumin da Allah ya tashi karɓar ransa, yana cikin yin sallah da yin sujjada sai aka zare ran. Da aka zare ran kuma aka tashe shi, sai Allah ya ce da mala'iku, ku kai shi aljanna, ku shigar da shi, izhabu bihi ko adkhiluhu aljannata bi fadli, inji Allah, shi aljanna da falalata. Sai ce Allah, ya Allah, bal bi amali. Yace Allah, shekara ta nawa ina aiki, aiki na. A ruwayar sai ta ƙara nuna, sai Allah ya ƙara cewa ku shigar da shi aljanna da falalata. Yace bal bi amali. Sai da aka maimaita sau uku, sai Allah ya ce da mala'iku, ku dawo da shi, ku gwada aikinsa da ni'imar da ne masa, ku ɗauko ni'imar gani kaɗai. Da aka gwada, aka auna, aka auna, sai aka ga duk aikin nasa bai isa ya biya ni'imar gani ba. To ina ta ji, ina ta lafiya, ina ta abu kaza, ina ta abincin da aka bashi, ina ta ruwan da aka bashi? Da iga abin yadda yake, sai ice bal bi fadlika ya rab. Sai ce Allah, shigar da ni aljanna da falalarka. Sai Allah ya ce da mala'iku, to ku je ku kai shi aljanna. Aka yi masa afuwa. To wannan kun ga yana nuna cewar mutum zai shiga aljanna in yayi aiki, amma ba aikin ba ne ya sa a sa shi aljanna. Wato wannan yana nuna mana babu karo tsakanin ayoyin Alkur'ani da hadisan Manzon Allah sallallahu. Wancan hadisin ya nuna aiki ba zai kai ka aljanna ba. Waɗannan ayoyin sun nuna aikin ka shi yake sa a kai ka aljanna. Sai aka ce a'a, ayoyin abin da suke nufi, ku yi aikin zai zama sababin shiga aljanna ku. Wannan Kuma hadisan suna nuna cewar in kuka yi aiki, aikinku ba shine kuɗin aljanna ba, domin aikinku ba zai iya siya muku aljanna ba. Saboda an duba abubuwan da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi muku na ni'imomi suna da yawa. Shi sa sai malam ya ce wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu. Duk mutumin da ya aikata wani aiki komai ƙanƙantarsa, Allah Maɗaukakin Sarki zai nuna masa aikinsa. Abin da ake nufi da yarahu a nan ba iya nunawar ba ne, watan za a baka ladan aikinka. Allah Maɗaukakin Sarki baya tauye mutum aikinsa komai ƙanƙantarsa. Duk ƙanƙantar aikinka in ka yi shi, Allah zai baka lada a kansa. Ina ga mu tsaya a nan ko? Lokaci yayi. Wallahu a'lam. Wa sallallahu wa sallam baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. So wannan tambayar kamar bata fito ba. Yana cewa mutum ne ya samu liman a tahiyar ƙarshe, sai tahiyar ƙarshen. Shin zan yi karatun tashi? To ban san abin da yake nufi da karatun tashi ba. Ok, yana nufin zai yi karatun tahiyar? Idan duk a yadda ka samu liman, koyi za ka yi da shi. Saboda inna ma ju'ila al-imamu li yu'tamma bi. Abin da yasa aka naɗa liman domin ai koyi da shi. Annabi ya ce idza kabbara fakabbiru, idza raka'a farka'u, wa idza sajada fasjudu. Idza qala sami Allahu liman hamida faqulu rabbana wa lakal hamdu, ko rabbana lakal hamdu, ko Allahumma rabbana wa lakal hamdu. To a nan an ce a yadda ka samu liman haka za ka bi shi. In ka zo ka same shi a tahiyyar ƙarshe, sai ka zauna kai ma kai tahiyyar ƙarshe ɗin. Amma ba za ka ƙirga ta ba kuma, saboda baka samu jam'i ba. Duk mutumin da ya samu liman a ruku'i har ka kama gwiwa ka bai ɗago ba, to ka samu raka'a. Amma kana zuwa masallaci kana cewa Allahu Akbar kafin ka tafi liman ya ɗago, wannan raka'ar baka same ta ba. Amma kuma za ka bi shi, ba zai yi ka zo ka tarar da liman yana tahiyyar ƙarshe ba, sai kawai kai tsayawa ka kai haka. Bari in tsaya yi sallame sai mu tamu. Aka ce shiga za ka yi a yi tare da kai. In aka ce assalamu alaikum, ba ka da buƙatar sai ka katse kamar yadda wasu ke, sai a ce assalamu alaikum a tahiyyar ƙarshe, ana cewa assalamu alaikum sai ya miƙe, shi ma sai ya ce assalamu alaikum, sai kuma ya tada wata iƙama. Jona za ka yi kawai sai ka miƙe. In ka miƙe sai ka ciko sallolinka ga baki ɗaya domin baka samu komai ba. Za ka kawo fatiha da sura, ka zauna kai tahiya, sannan ka kawo fatiha guda biyu in sallah azahar ce, sannan ka zauna kai tahiya. Kaga waccan tahiyar da kai ba za ka ƙirga da ita ba, balle ka ce ai ka yi tahiya guda biyar ke, ai guda uku kenan. To saboda haka za ka karanta tahiyar amma kuma ba za ka ƙirga da ita ba. Wallahu a'lam. Na'am. Eh, bari mu amsa wannan.
A cikin bayanin da kai da ya gabata wajen lissafo, ina jin ba'ira guda 20 ɗin nan, ka faɗi guda biyu wanda ka ce gangan jiki ne ana yin su da jiki. Na farko akwai zina.
Akwai maganar liwat, a farji ne, na farji ne. Eh, zina ta shigo.
To shi wancan na ga a hani da Allah ya yi cewa ya kar a kusanci zina. Ba aikin, ba aikata ba, kusantar.
A'a, wannan kuma shi wannan na Qur'ani da yake cewa wala taqrabu zina. Shi ana nuna cewar shi matsalar ta ne idan abin da yake sawa a yi in ya faru nan da nan mutum yake faɗawa. Watan Qur'ani bai ce kada a yi ba, amma sai ya ce kada a kusance ta. To duk abin da aka ce kakka kusance shi ya nuna munin abin. Ka fahimta? Ba wai ana nuna cewa tunda an ce kada a kusance ta ba, ba aikin ake magana ba. Aikin yana nan aiki ne mummuna, amma sai aka ce kakka kusanci abin da zai sa ka yi aikin. Aka ce kamar me? Kamar halwa, kaɗaita, kamar kallo, kamar taɓawa ko wani abu makamancin wannan. Shine abin da ake nufi. Na'am. Gaskiya baka samu jam'i ba. Sai mutumin da ya samu ruku'i ko da na ƙarshe ne, shine ya samu jam'i. Baka samu jam'i ba. Jam'i ana riskar jam'i ne aka ce da mafi ƙarancin raka'a, shine ka samu jam'i.
Shi yasa za ka ga wasu in suka yi hakan suke ganin to kawai bari su sallame. Sai mutum ya sallame, sai ya je ta da iƙama, sai ya kama wata sallah. Gwanda ka ci gaba da yi. Sai ka wani lokacin sai ka ɗan fita daga malikiyar. In wani ya zo ya tarar da kai, sai ya jona da kai. Kuma yadda za mu karanta a cikin wannan, za ku ga shin wani yana iya bin wanda yake cika sallah ko ba zai bi shi ba, da dalilan yin haka ko rashin yin haka. Amma dai a hankali insha Allah za mu zo kai na.
Kamar ɗazu maganar da ake yi lokacin da ana ayyukan da za a ninninka wa mutum. An ce kamar yadda ya zo a cikin bayani, idan mutum ya yi azumin rana biyu, za a rubuta masa kamar ya azumci wata. To kamar wane watan kenan ko kuma kowane watan?
Wannan azumi, an azumi umuman a dunkule ne, ba sai azumin Ramadan ba. Shi azumin Ramadan lamarinsa daban yake. Amma ana nufin azumi ko na nafila ko ma wani iri ne. Saboda hadisin as-sawmu li na?
Akwai wasu ranaku da za a ce ko a farko?
Babu wasu ranaku. Akwai dai ruwayoyi da suka zo akan maganar azumin Litinin da Alhamis. Akwai ruwayoyin da suka zo akan azumin ayyamul bid, 13, 14, 15. Akwai ruwayoyin da suka zo akan saumu Dawud. Ka yi azumi yau, ka sha huta gobe, jibi ka yi haka. So amma shi azumi ga baki ɗayansa a kowane lokaci mutum ya yi shi yana da wannan ladan. Shi sa Annabi yake cewa Allah ya ce as-sawmu li wa ana ajzi bihi. Tunda azumi za ka iya cewa kana azumi ko ba ka yi, ko ba haka ba ne? Yanzu na zo nan na ce muku azumi nake yi, za ku ce ba na azumi in dai ba na ci abinci ba. Shi sa aka ce shi azumi kwata-kwata ma ba ta kamata ta shige shi ba. Saboda ai za ka iya cewa kana yi kuma ka tafi ka je ka ci abincinka. Kan ka ga ana hamma, ka fi ma masu yin azumin hamma. Ko? To wannan shi ne. To daga kai shi kenan nan kada mu na.
Kamar sallar Juma'a, mutum ya samu raka'a, ya samu zama na ƙarshe.
Eh.
Biyu zai cika ko kuma?
Magana guda biyu ce. Akwai wanda suka ce ranar Juma'a sallar Juma'a ake, babu azahar. Wanda suka ce ranar Juma'a sallar Juma'a ake, babu azahar, ko tahiyar ƙarshe ka samu ka tashi za ka kawo raka'a biyu. Amma rajihin magana, duk mutumin da ya samu tahiyar ƙarshe a sallar Juma'a, raka'a huɗu zai kawo. Dan bai samu sallar Juma'a ba. Bai samu raka'a ba, amma da ya samu ruku'i shikenan. Amma dai kamar yadda na faɗa muku, wannan mas'alar mas'ala ce mai ɗan faɗi. Za mu zo kansu insha Allah a hankali. Yawa shine. Eh. Na?
Sallar Juma'a a fili zai
In ya ɗauki wannan fahimtar waɗannan malaman ba, a fili zai yi. In ko bai ɗauki fahimtar waɗannan malaman ba, wanda kuma shine magana mafi rinjaye, to kaga ai shi azhar ne. Duk mutumin da ya kasa samun sallar Juma'a saboda sakacinsa, to ai azhar ya kamata ya je. Tunda ita ku duba hadisan da suka zo akan falalar sallar Juma'a, wanda ya zo a sa'a ta farko kamar ya yi ibada da raƙumi, wanda ya zo a sa'a ta biyu kamar ya yi da saniya, wanda ya zo a ta uku kamar ya yi da rago, wanda ya zo a ta huɗu kamar ya yi da kaza, wanda ya zo a ta biyar kamar ya yi da ƙwai. To a ta biyar ɗin ma baka iya zuwa ba, sai ka zo a ta shida kuma ka ce kana son ka samu ladan sallar Juma'a. Bayan sallar Juma'a, sahabban Manzo Allah sallallahu alaihi mafi yawancin su da wanda suke almajiransu, ranar Juma'a wasu sun sallah asuba ba sa koma gida saboda sanin falalar ladar. Akwai amsa addu'a, akwai yawan salati da ake so a yi wa Annabi a ciki. Annabi ya ce duk wanda ya yi wa masa salati ran Juma'a, sai an dawo masa da ransa an gaya masa. An ce wane daga Masjidin Rahama ya yi maka salati, ko ya faɗi unguwarku a gaya masa, ya ce to shikenan. Kaga sannan kuma ga maganar tsoron da ake ji, ranar alkiyama za ta tashi ne ranar Juma'a. Saboda haka duk wani mutum yana kafa kafa yake kada hura ƙaho, yana can yana wata shiriritar, sai ya zamanto yana kurkusa sosai. Wallahu a'lam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.